Aikin zuciya wadda in ta kyautatu, aikin zuciya wadda in ta kyautatu, jiki ya kyautata, Annabi ya faɗa a hadisi. Jiki ya kyautata, Annabi ya faɗa a hadisi. In ta gurɓata, jiki ya gurɓata gaba ɗai. In ta gurɓata, jiki ya gurɓata gaba ɗai.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, yan uwa masu kallon wannan tasha mai albarka a duk inda kuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, kuma muna fatan Allah ya datar da mu cikin abubuwa da bayanai da muke gabatarwa. Kamar yadda kuka sani, muna cikin wannan darasi namu na ayyukan zuciya, kuma a wancan darasi da ya gabata mun yi bayani ne akan sifa ta arragba, ma'ana kwaɗayi na rahamar Allah. Bayan a can baya mun yi bayani akan sifa ta tsoron Allah, arragbatu warrahabatu a tare suke dama, kwaɗayin wato samun rahamar Allah da kuma wato jin tsoro na azabar Allah Maɗaukakin Sarki, inda muka yi bayanin cewa a yaushe mumini ana so ya kasance ya samu cikan waɗannan siffofi guda biyu. To a yau abin da za mu ɗora bayani a kan shi shine wato wani sifa, wani aiki daga cikin ayyuka na zuciya. Menene wannan aiki? Shine ashukur, ma'ana godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Lallai godiya yana daga cikin ayyuka maɗaukaka masu daraja da zuciya take siffantuwa da shi, wanda yake yana nuni ga ƙima da mutum yake da ita da kuma cewa ya siffantu da sifa ta ƙwarai. Duk wanda ya kasance mai yawan godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, zuciyar shi ta kasance ta siffantu da sifa ta godiya, to lallai wannan mutumi maɗaukaki ne kuma mai kima ne gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Domin me? Lallai shari'a ta Musulunci, ayoyin Alkur'ani da hadisan Manzo sallallahu alaihi wasallam da ma bayan Allah a kowane lokaci sun yabi mai godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki kuma sun jinjina mushi. Kamar yadda muka yi ta bayani a baya cewa ayyuka wato da muke gani a gaɓoɓi ko a harasa da dai sauransu, to babban tushensu ba ko ina ba ne in ba daga zuciya ba. To haka ita kanta ko kuma wannan sifa ta godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, a shukuru kenan, to tushenta daga zuciya ne. Duk yadda kaga mutum ya yi wani tasarrufi, ya yi wani aiki wanda yake nuna yana godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, to ka sani cewa wato wannan sifa ta samu tabbatuwa ne a cikin zuciyar shi. Ma'ana, in ya kasance ta samu tabbatuwa a zuciyar shi, to shine zaka ga ayyukan gaɓoɓin shi, hannun shi misali, da sauran gaɓoɓi suna tarjamawa kuma suna fassara irin wannan abin da ya samu wato tabbatuwa a zuciyar shi. To Allah ya yabi masu gode mushi a gurare daban-daban na Alkur'ani mai girma, sannan kuma ya yi umarni da cewa a riƙa gode mushi ɗin. Ayoyi suna da yawa na Alkur'ani mai girma, amma daga ciki Allah Maɗaukakin Sarki yana ba mu labari cewa wato lokacin da Annabi Musa suka zanta da shi, Allah Maɗaukakin Sarki yake ce mushi: "Ya Musa, inni stafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami, fa khudh ma ataituka wa kun minash shakirin." Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa Annabi Musa: "Lallai ya Musa, na fifita ka, na ɗaukaka ka." Da menene? Da manzanci da na baka. Domin Allah yana fifita wato manzanni cikin mutane, sai ka ga mutane da yawa, amma Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓo wanda ya ga dama. Allahu alamu haithu yaj'alu risalata. Allahu yastafi min mala'ikati rusulan wa minan nas. Sai kaga Allah ya zaɓi mutum wanda ya so. Saboda haka Allah yake cewa Annabi Musa: To ya gode mushi, domin Allah ya fifita shi, ya zaɓe shi da manzanci da ya ɗora mushi, don ba ƙaramin aiki ba ne mai daraja. Ya kuma ce mai ya zaɓe shi da maganar da ya da shi. Wane ne ya magana da Allah Maɗaukakin Sarki? Annabi Musa ya samu wannan daraja ta magana da Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya samu wannan daraja shi ma. To saboda haka wannan ba ƙaramin kima ba ne kuma ba ƙaramin ɗaukaka ba ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mushi waɗannan ni'imomi da ya mushi, yake ce mai fakhudh ma ataituka wa kun mina shakirin. Saboda haka abin da na miƙa maka, na baka na littafi da kira da na ce ka je ka yi da umarni da hani, Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa Annabi Musa, to ka yi riƙo sosai da abin da na baka kuma ka kasance daga cikin masu godiya ga Allah. Kenan duk inda ka samu ni'ima daga Allah Maɗaukakin Sarki, babban abin da ake so ka yi da ke nuna cewa ka martaba wannan ni'ima, ka ji daɗi, ka yaba da ita, to shine mutum ya gode wa Allah akan wannan ni'ima. Ba wai godewa na baki kawai ba, a'a, aikinka ya nuna cewa kana godiya kuma kana yabawa da wannan ni'ima da Allah Maɗaukakin Sarki ya maka. Wannan shine umarnin da aka yi wa Annabi Musa, annabi mai daraja, manzo na Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan a cikin Suratun Nahali aya ta 114, Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa fakulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa ku ci daga abin da Allah ya azurta ku yana matsayin halal kuma abu mai kyau. Ma'ana abin da Allah ya halatta, to Allah ya ba da yalwataccen umarni a kan shi cewa a je a ci a amfana da shi, a yi kasuwanci a cikin abubuwa na ƙwarai, a bi hanya ta ƙwarai a nemi arzikin Allah. Allah ya halicci ƙasan nan, ya sauƙaƙe mana ita, yake cewa famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. A yi tafiya a sassan ƙasa, a je a nemi falala Allah, a nemi arzikin Allah, kuma a ci daga arzikin Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da wannan umarni, yake cewa kada a damu, a je a yi haka, amma abin da yake so, washkuru ni'matallah. Wannan ni'ima ce mai girma. Kada ya kasance ka ci ni'imar Allah baka gode wa Allah ba. Wannan Allah sai ya fushi da mutum kuma ya gadarwa da mutum da azabar Allah. To a koda yaushe yayin da ka samu ni'ima, to ka dinga gode wa Allah. Allah Maɗaukakin Sarki yana son haka. Har yake cewa mu gode wa ni'imar Allah in kuntum iyahu ta'budun. Matuƙar dai da gaske cewa mu ɗin muna bauta wa Allah, to lallai ne mu gode wa ni'imar shi. In ya kasance misali ka ci ni'imar Allah, kana gani ka ci garaɓasa, amma kuma baka bauta mushi yadda ya kamata, ko kana ikirari da bakinka, ƙaulun bila amal, ba kai aiki da ke nuna cewa kana gode wa ni'imar Allah nan ba, to wannan yana nuna kenan wato ibadar da kake da awar kana yi ba ta gaskiya ba ce. Dan da ta gaskiya ce, da ka gode wa ni'imar Allah da ya maka. Imam Ibn al-Qayyim, Allah ya mushi rahama, yake cewa wato Allah Maɗaukakin Sarki ya gwama tsakanin wato gode mushi da kuma imani. Shi ko a ƙa'ida galibi idan ka ga an ambaci wannan abu sannan aka zo aka yi goyo aka ambaci wani, to za ka ga yawanci suna da muhimmanci iri ɗaya, ko kuma wannan ya ɗan fi wannan muhimmanci, amma dukkansu dai suna da abubuwan lura a cikinsu da ake so a samu tabbatuwarsu. To Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa a shukuru da imani. Sannan kuma yake cewa shi bai fatan ma misali ya yi wa bayan shi azaba matuƙar sun gode mushi sun yi imani. A ina Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa waɗannan abubuwa guda biyu, da ashukur da al'iman? Shine inda Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗi a Suratun Nisa aya ta 147, yake cewa ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Lallai menene ma amfanin Allah ya yi muku azaba, ko meye Allah zai karu da shi, zai fa'idanta da shi dan ya yi muku azaba? Allah babu wani amfana da zai yi matuƙar dai kun gode mishi kuma kun yi imani da shi, to ba amfanin Allah Maɗaukakin Sarki ya muku azaba, babu wani fa'ida a ciki. To kaga kenan gode wa Allah da imani na ƙwarai yana tunkuɗe wa mutum fushin Allah ne, yana tunkuɗe wa mutum azabar Allah.
Muna fatan Allah ya ba mu ikon siffantuwa. Allah yake cewa wa kana Allahu shakiran alima. Allah Maɗaukakin Sarki mai yawan godewa ne ga masu biyayya gare shi, kuma duk wanda Allah ya gode mushi, Allah zai wato gode wa irin wannan da'a da ya yi ta hanyar bashi sakamako na ƙwarai, kuma Allah masani ne ga wanda yake da niyya din ya gode mushi kuma ya imani da shi. Ai wa in waffaitum ma khalaqakum lahu wa huwa shukr wal iman fama asna'u bi azabikum. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa idan muka cika abin da aka halicce mu don shi na ibada, to babu wani fa'ida na a mana azaba. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki har ila yau ya tabbatar mana da cewa masu gode mushi su ne mutanen da yake keɓantattu gare shi, su ne na kusa gare shi a tsakanin bayan shi baki ɗaya. Aya ta Suratul An'am ta zo, Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wa kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'd liyaqulu a ha'ula'i manna Allahu alaihim min bainina alaysa Allahu bi'alama bishakirin. Wannan aya ta sauka ne sakamakon wasu masu kima, masu wato kuɗi, masu arziki, masu hali daga cikin mushirikai na garin Makka, lokacin da aka samu bayan Allah irin su Ammar dan Yasir, irin su Bilal, irin su Suhaib Ar-Rumi sun karɓa musulunci, waɗanda ana gani kamar mutane ne a cikinsu akwai wanda ma asali bayi ne, akwai waɗanda talakawa ne haka da sauransu. Sai ya kasance irin waɗancan mutane wanda suke gani su ne jagorori, suke ganin cewa matuƙar dai waɗannan mutane suna majalisa ta Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to ba za su yi imani ba, saboda su ba za su iya haɗa gurin zama da waɗannan mutane ba. To har kuma suka kasance suna cewa to ai in dai addinin na gaskiya ne, to ai bai kamata irin waɗannan su kasance sun riga mu zuwa ga wannan addinin ba, ya kamata ya kasance mu ne muka riga. Suke cewa law kana khairan ma sabaquna ilai, da alheri ne waɗannan dai ba za su riga mu zuwa ga wannan addini ba. Ma'ana suna nuni gare su nuni na kaskanci, suna nuna cewa su ba komai ba ne kenan. To Allah Maɗaukakin Sarki nan take ya saukar da raddi, ya mai da martani gare su, yake cewa alaisallahu bi a'lamu bi shakirin, shin Allah ba shine mafi sani ga masu godiya gare shi ba? Allah shine mafi sani. Kenan waɗannan bayan Allah na ƙwarai, sahabbai waɗanda ake gani su ba komi ba ne, to su sun gode wa Allah ta hanyar yin imani da kuma jin tsoron shi. Saboda haka shi ya sa Allah ya san da su kuma ya kasance ya fifita su, su ne maɗaukaka kuma masu daraja akan waɗancan ɗin waɗanda suke gani su ne wani abu a gurin Allah. Waɗanda yake sun bi shi sun gode mushi, ko da ana gani su ba komai ba ne, to su ne maɗaukaka. Saboda haka yan uwa, kada mu sake mu kasance muna raina masu ƙoƙarin yin ibada ga Allah Maɗaukakin Sarki, masu ƙoƙarin kula da salloli, masu ƙoƙarin halartar guraren wa'azi, masu ƙoƙarin karatu, mu dinga gani kamar suna ɓata kansu lokaci, suna wato ɗauko abin da ya fi ƙarfinsu. Kada mu dinga ganin haka, wannan zai iya haifar mana da matsala a rayuwa. A yaushe in muka ga haka, abu ne da ya kamata mu ƙarfafa su, mu taimaka musu, kuma mu san cewa suna kan hanya ta ƙwarai, wanda yake mu kanmu ma wato abin da ake so mu ma mu siffantu da shi kenan. Dan duk wanda ya bi Allah shine wayayye, kuma shine ya san abin da yake, kuma shine yake tsara lokacin shi. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya raba mutane zuwa gida biyu. Daga cikinsu akwai waɗanda ya ce musu wato masu godewa ne, akwai kuma waɗanda ya ce masu kafirce mushi ne. Ma'ana a cikin mutane akwai wanda yake shakur ne, akwai kuma kafur, mai gode wa ni'imar Allah da kuma mai kafircewa Allah kenan. Saboda haka abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya fi ƙi, ya fi ƙyamashi, shine kafirce mushi. Kafirci da ma'abota kafirci, to Allah ya fi tsanar su. Sannan abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya fi so shine gode mushi da kuma masu gode mushi. Yana son waɗanda suke gode mushi kuma yana so a gode mushi. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Lalle haƙiƙa mun shiryar da mutum zuwa ga hanya, hanya ta ƙware, hanya da za ta kai shi zuwa ga tsira. Abin da ya rage wa mutum shine imma ya gode wa Allah, ya bi wannan hanya ya rabauta gurin Allah Maɗaukakin Sarki, ko kuma ya kafurce. To wannan kaga narko ne, wannan shine ake cewa wa'id. Ba wai an baka dama ba ne ka je ka yi kafirci, kaman a ce maka ne misali ka yi laifi, Mahaifinka ko kuma wani da kake jin tsoron shi ko wani gwamna ko wani abu ya ce wane ya yi mana haka, to ya je zai gani. Kai ka san ka je za ka gani ɗin nan ba wai an ƙyale ka ba ne, kawai ka je ka saurari abin da zai faru da kai kenan. To abin da ake nufi a wannan aya, kawai ka yi ƙoƙari ka gode wa Allah, ita ce hanya ta tsira kawai. In ko ka ƙi, ka ce kafircewa ne za ka yi, to Allah ya ce ka je za ka gani kenan akwai azaba. Allah ya tsare mu. To saboda haka ayoyi dai da suke bayani, suke fito mana da falalar gode wa Allah da imani da shi, suna da yawa a cikin Alkur'ani mai girma. Sannan godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wato wani sirri ne da yake sa ni'imar Allah Maɗaukakin Sarki ta ƙara tabbata a inda take, idan akwai ta, ta ƙaru. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Lalle Allah Maɗaukakin Sarki ya yi magana, magana mai ƙarfi, yake cewa lallai idan kuka gode mushi zai ƙara muku wannan ni'ima. Idan kuka gode min, in ji Allah Maɗaukakin Sarki, zan ƙara muku ni'imomi. In ko kuka kafirce, to azabar Allah mai tsanani ce. Kaga kenan duk wanda Allah ya yi mushi ni'ima bai gode ba, to zai kasance cikin wato azabar Allah. Allah ya kiyaye mu. Aka ce duk wani blessing da mutum ya neglecting din shi, ya yi watsi da shi, to yakan zama curse ne, in ji Turawa, kan zama la'anta ne, yakan zama tsinuwa ne. Wannan kalma ce ta Turawa, suna faɗi irin masu hikimarsu, duk zaka ta gani suna irin faɗin waɗannan maganganu, suna faɗi, to amma kuma zaka ga ba su samu shiryuwa zuwa ga aiwatar da wannan abun ba, ko kuma zaka ga sun mai da shi ta yadda su suka ɗauka, bai musu ishara zuwa ga imani da Allah Maɗaukakin Sarki ba. To a taƙaice dai wannan magana haka take. Duk wata ni'ima da mutum ya yi watsi da ita, ya wasa da ita, to takan zama kamar la'anta ne kuma narko gare shi. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: wasa najizi shakirin, lallai za mu sakantawa masu godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki har ila yau ya ƙara cewa wasa ya jizillahu shakirin a cikin Ali Imran, lallai Allah Maɗaukakin Sarki zai sakantawa masu gode mushi da mafi kyawun sakamakon shi. Sannan ita kanta halittarmu da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi, ba mu san inda muke ba, ya shigo da mu wannan duniya, ya sanya mana ji, ya sanya mana gani, ya sanya mana zuciya, wadda yake zuciyar nan ita ce ƙashin baya na wasu ayyuka na alkhairi, nan ne tushenta. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa ya yi mana waɗannan baiwa ne don mu gode mushi, ba don wani abu ba. To haka dai al'amarin yake. Bayan Allah na ƙwarai, annabawa maɗaukaka irin su Annabi Ibrahim, irin su Annabi Musa, dukkansu Allah ya umarce su da su gode mushi kuma suka gode mushi. Annabi Nuhu, Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa innahu kana abdan shakura, lallai ya kasance bawa ne mai yawan gode wa Allah Maɗaukakin Sarki. Annabi Ibrahim, Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa shakiran li an'umi, mai yawan godiya ne ga ni'imomin da Allah Maɗaukakin Sarki ya mushi. Sai Allah ya kasance ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Sakamakon haka Allah ya zaɓe shi kuma ya shiryar da shi, ya ƙara dawwamar da shi akan hanya madaidaiciya, hanya ta ƙwarai. Har Allah Maɗaukakin Sarki ma yake ce mana lallai mu yi koyi da Annabi Ibrahim a cikin abubuwa da ya aiwatar na ƙwarai da dama daga ciki, in ban da wani abu guda ɗaya da ya ce zai nemarwa mahaifin shi gafara. Shi ma wannan lokacin ya yi ƙoƙarin ya neman mushi gafara ne saboda yana tunanin zai shiryu, amma daga baya da ya fahimci cewa mahaifin shi ɗin nan ba shiriwa zai yi ba, shi kenan kawai sai ya barranta daga mahaifin shi. To kaga bayan Allah kenan na ƙwarai, annabawa waɗanda suka aiwatar da wannan sifa ta godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mu yi koyi da su ba don komi ba, saboda irin daraja da matsayi da wannan sifa ta haƙuri take da shi, sifa ta godiyar Allah take da shi, ba haƙuri ba. Wannan kenan. Sai wato wani daga cikin ayyuka na zuci wanda shine za mu taɓo bayani a kan shi a wannan darasi namu, shine asabur, ma'ana haƙuri kenan.
Lallai haƙuri yana daga cikin manya-manyan wato ayyuka na zuciya waɗanda yake suna da kima, suna da daraja a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Sanadiyar wato dalilai da hadisai da suka zo, ga ayoyin Alƙur'ani, ga hadisai a cikin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da suke yabo ga waɗanda suka siffantu da sifa ta haƙuri. Allah ya yi musu tanadi na lada mai tarin yawa. Don ka ƙara sanin ƙima da mahimmancin haƙuri, Allah ya ambaci haƙuri a cikin Alƙur'ani mai girma a sama da guri 90, ɗai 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 ɗai, sama da guri 90 Allah ya ambaci wannan sifa ta haƙuri. Saboda haka abu ne mai matuƙar ƙima. To shi kuma idan aka ce haƙuri, menene ake nufi da haƙuri ne? Haƙuri, idan aka ce haƙuri, ana nufin wato mutum ya riƙe zuciyar shi, ya riƙe ran shi daga karaya da kuma abin da zai kai shi zuwa ga fushi har ya je ya aikata wani aikin da yake zai zo ya nadama a kan shi. Wannan shine ma'anan haƙuri. Sannan kuma mutum ya riƙe harshen shi daga yawan kai koke, musamman koken da bai da amfani, mutum ya yi taiwaita faɗin shi. Gwara mutum ya yi ƙoƙari ya saba wa kanshi da wannan sifa ta haƙuri. Sannan har ila yau mutum ya kame gaɓoɓin shi daga abubuwa na ɓarna, shi ma wannan haƙuri ne. So kaga kenan haƙuri ɓangare guda uku ne. Farko ɓangaren zuciya, wanda yake shine uwa uba, saboda zuciya kamar yadda muka faɗi kuma muke ta nanatawa, ita ce jagora, ita ce kwamanda, ita ce mai ba da umarni ga sauran gaɓoɓi. Saboda haka duk abin da ya samu cikakken tabbaci da wato tabbatuwa a cikin zuciya, to inda ya fito a gaɓoɓi ko a sauran harshe da sauransu, zaka ga cewa zai fito ne yadda ya kamata saboda ya samu tabbatuwa a zuci. In ko ya kasance ka ga akwai ɗan matsala abin da kake gani na aikin gaɓoɓi ko a harshe, to lallai a koma ga zuciya, za a ga cewa akwai ɗan naƙasu, akwai ɗan matsala da aka samu. Kenan haƙuri na zuci da kuma haƙuri gurin kame harshe a maganganun banza da yawan kai koke haka da sauransu, sannan kuma kame gaɓoɓi daga ayyuka na banza. Wannan shine ake nufi da haƙuri. To kuma haƙuri, malamai masu ƙima masu daraja sun kasa shi zuwa gida uku. Suka ce haƙuri ya kasu gida uku. Akwai asaburu ala ta'atillahi ta'ala, akwai asaburu an ma'siyatillahi ta'ala, akwai asaburu ala aqdarillahi ta'ala. Ma'ana haƙuri wato akan yi wa Allah biyayya. Lallai umarni da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu, to sai mun sanya haƙuri za mu iya ƙoƙarin aiwatar da su yadda ya kamata. To ana buƙatar mu yi haƙuri ɗin. In mutum ya saba ya haƙuri, sai ka ga abubuwan da aka ɗora mushi sun zama mushi jiki, ba komi ba ne, sun zama mushi abu mai daɗi na ibadar Allah. Baya samun nutsuwa in ba ya tashi ya je ya yi wannan ibada ɗin ba. To abu na farko da ake so mutum ya fara da shi, ya yi ƙoƙari ya yi haƙuri akan yi wa Allah biyayya. In yi wannan haƙuri, sai kaga Allah ya datar da shi, ya sauƙaƙe mushi wannan ibada, ya sanya wato ƙurratu ain nashi, farin cikin shi da kwanciyar hankalin shi yana cikin wannan ibada ne. Bayan Allah na ƙwarai haka suke. To mataki na farko, dole ne ka dinga jin cewa za ka yi haƙuri bisa biyayya, bisa da'a ga Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan nau'i ne daga cikin nau'o'i guda uku na haƙuri. Sai haƙuri ɓangare na biyu shine saburun an ma'siyatillah. Mutum ya yi haƙuri daga barin saɓa wa Allah. Mutum ya yaƙi zuciyar shi, ya dinga raƙaba zuciyar shi, ya dinga mujahada. Duk inda aka ce wannan abu laifi ne, to mutum ya yi ƙoƙari kada ya bi son zuciyar shi wurin aiwatar da wannan abun da zuciyar shi take so, domin ana cewa son zuciya bacin zuciya. Mutum ya yi ƙoƙari ya yi haƙuri gurin wato kada ya aikata abubuwan da Allah ya hana. Shi ma wannan wani nau'i ne daga cikin nau'o'i na haƙuri. Sannan nau'in haƙuri na uku shine saburun ala aqdarillah. Allah maɗaukin Sarki ya ƙaddara abubuwa, ya ƙaddara cututtuka, ya ƙaddara mutuwa, ya ƙaddara dai abubuwa daban-daban. Ya ce wana bulukun bishari wal khairi fitna. Allah yake cewa zai jaraba mu Da fitintinu na alkhairi da kuma na sharri. Saboda haka mu yi haƙuri. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashiri sabirin. Allah yake cewa wallahi zai jaraba mu, yake rantsuwa da kanshi, yake cewa zai jarabe mu da abu daga cikin wato tsoro da yunwa da rashi wato na amfanin gona da rashi na rayuka da rashi na dukiya. Kaga ana samun asara, ana yawaita mace-mace, wanda kake son shi, kake ƙaunar shi, misali mahaifi, mahaifiya, ɗan uwa, aboki, sai kaga cewa ka rasa shi, ka yi asarar dukiyanka, ƙila ta hanyar 'yan fashi ko wani abu a cikin business ɗinka ka samu matsala. To wannan jarabawa ne wanda Allah ya ce zai yi. A yi noma misali a rasa amfanin gona, ƙwari su ci, ko kuma ruwa bai zo ba a samu fari. Duk wannan jarabawa ne na Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ke cewa a yi bushara ga masu haƙuri, wa bashiri sabirin, waɗanda idan musiba ta same su sai su koma ga Allah. Allah yake cewa irin waɗannan mutane su shiryayyu ne, Allah kuma ya yi musu rahama. To saboda haka haƙuri akan abubuwa da Allah ya ƙaddaro, mutum ya haƙuri gare su, yana nuna cewa mutum yana da cikakken imani kenan. Kasantuwar lokaci da aka ɗeba wa wannan shiri ya kawo jiki, ina ga a nan za mu tsaya. Idan Allah kai mu darasi na gaba, za mu ɗora daga nan inda muka tsaya, kuma za mu ɗora ne daga wani magana mai matuƙar muhimmanci mai kima da Shekul Islam Ibn Taimiyya ya kawo ƙarƙashin wannan wato darasi namu na haƙuri, wanda yake darasi ne daga cikin darussa na ayyuka na zuci, wanda yake haƙuri yana da kima kamar yadda muka faɗi a farko. Abin da ka faɗi daidai, Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wadda in ta kyautatu aikin zuciya, wadda in ta kyautatu jiki ya kyautata, Annabi ya faɗa a hadisi. Jiki ya kyautata, Annabi ya faɗa a hadisi. In ta gurɓata, jiki ya gurɓata gaba ɗai. In ta gurɓata, jiki ya gurɓata gaba ɗai.